Ziyara ta kawo masa, shi kuma ya danne ta, ya kashe ta, ya kuma yanke wuyan ya saka a cikin buhu. Amma gashi a hannun hukuma yana cewa baya da na sanin abin da ya aikata.
So that was when you decided to kill her?
Yes.
Do you have any regret?
I don't have any regret.
Okay, you don't regret killing?
I don't.
To, a taƙaice dai sunansa Ajayi, ita kuma sunanta Salom Adaidu. Ziyara ta kawo masa, ita budurwarsa ce, daga Abuja ta zo zuwa Nasarawa. Shi yana da shekara 32, wata majiyar ya ce 30, ita kuma tana da shekara 24 zuwa 23 maganar da ake. Ala ayyi halin dai su biyun dai masoya ne, inda shi kuma baya so ita tana kula wasu samarin, kuma a waya ma ya taba kama ta da irin wannan abubuwan. Domin cikin bayanin sa yake cewa ya sha kama ta da irin wannan matsalar tana kula wasu samarin, ba iya shi kadai ba, kuma ya ja mata kunne ta ce ba za ta kara ba, amma gashi sai ta kara. Wannan dalilin yasa bayan ta kawo masa ziyara shi kuma ya kashe ta, ya cire wuyan ya sa abu. A hanyarsa ta jefar da wuyan shine ba aka kama shi. In taƙaice muku ma, an masa tambaya cewa ya aka yi aka kama ka, sai ce ai shi ya ga dama kawai ya bari aka kama shi, ma'ana shi ya saranda.
So how were you caught?
I was not caught. I surrendered myself.
How? You were caught trying to dispose?
I surrendered myself. If I didn't want anybody to catch me, I would have done that. It's very simple.
It's not true.
It's simple. To be
To, a taƙaice dai wannan shine abin da ke wakana a halin yanzu, wanda dama jiya ma na sa muku bidiyon a story na na Instagram, gashi nan kamar yadda kuke gani, ma'ana bidiyon kan budurwar tasa da ya saka a cikin buhu yana cikin shafi na na Instagram na saka. A ƙarshe dai me za ku ce tare da irin wannan abin da ke faruwa? Allah ya samu dace.